Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau zai magana akan yadda ake sa file akan manyan wayoyi. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Infinix kenan, 46 kenan kuna kallon ta, wato X606 kenan, ko kuma X606D ko kuma X606B. Kamar yadda kuke kallo, wannan waya ce wacce za a ce misali tunda muke koyar da flashing a cikin wannan channel, ban koyar da ku yadda ake sa file a irin wannan wayoyin ba. Saboda haka na manta dai ban fara magana akan SP Flash Tool ba, to amma tun da yanzu ga mutane suna dan gaggawa, ko kuma zan ce wa'ansu na sai musu da hard disk, to amma ko ban koyar da su da ake sa wannan file a manyan wayoyi ba. Saboda haka a cikin wannan darasi insha Allah zan ba ku wannan kyauta ta wani box, wato after sale kenan, wanda ake sa file a irin wannan wayoyin daga abin da fara daga version 7 har zuwa version 9, wani lokacin har zuwa version 10. Saboda haka a cikin wannan shiri ne Allah da zan koya muku yanda ake sa file a cikin irin wannan wayoyi.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin.
Kafin mu je ga yadda ake yin aikin kai tsaye, to dama na gaya muku akwai software da ake aiki da ita ake sa file ɗin. Misali kamar dai dama shi irin wannan manyan wayoyi, mafi yawancin file ɗin su an fi sa shi da CM2 ko kuma irin su NCK Pro ɗin da sauransu, wato manyan manyan box kenan da suke aiki. To amma saboda muna abu ne saboda masu koyo, kafin Allah ya sa mu kawo CM2 da sauran abubuwa, zan koya muku yadda za ku dinga sa da ita software upgrader kenan. Wannan abu da ake kira software upgrader, wasu suke kiranta after sale. Saboda haka wanda ba su da ita, ga na ajiye link ɗin a cikin description, ko kuma an baka cikin wannan chat ɗin Telegram, lallai ka buɗe account Telegram da muka je sauke wannan software. Saboda haka ita software na saka muku ita a cikin description, wanda ke buƙatar ta sai duba cikin link ɗin da na saka domin ya download ɗinta. Saboda haka za mu je mu fara aikin namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar, ita ce Infinix Hot 6 kenan. Wato ita za mu sa mata file ne ita wannan wayar. Kamar yadda kuka sani, mun yi maganganu da yawa akan yadda ake sa file a sauran wayoyi. To insha Allah wannan wayar za mu yi aiki da wata software mai suna software upgrader. Saboda haka wanda ba su da ita, zan aje musu ita a cikin description ko comment na farko. Idan mutum bai san description bai duba cikin comment na farko, zan aje masa link sai je download insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wayar ta mu ce za mu kunna ta kamar haka. To matsalar take bayarwa shine, kun ga yanzu gashi na kunna ta, to za ta yin sati ne ta ki buɗewa har sai ranka ya ɓaci. To shi mai wannan wayar ya ce masa wannan ya kama ni gyaran ta ne a matsayin mu na masu flashing, to ake so za a sa mata file. To saboda haka yanzu file din shi muke so za mu sa. Yanzu file shi za mu sa mata, kuma kamar yadda na magana, za mu yi aiki da software upgrader wajen wannan load wannan file. Saboda haka na gaya muku na saka muku a cikin description, mutum zai ɗauko ta. Za mu je yanzu za mu extract na shi file ɗin namu. Zan koya muku yadda ake install na ita wannan software da kuma yadda ake sa file ɗin.
Kamar yadda kuke kallo, wannan sune software mu guda biyu, wato akwai software upgrader, akwai kuma file na S606. Za mu yi double click akan ɓangaren software upgrader, sai mu taba shi kamar haka. Bacin mun taba, sai mu zo da aka ce da mu extract to, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, sai mu zo kamar desktop, misali shine muke da free akan, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar OK. Bacin mun taba, kamar da kuke kallo, ga file namu na extracting. Saboda haka za mu jira shi ya gama, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu.
Ku kula, akwai wasu foldoji guda biyu ta ajiye muku lokacin da kuke extracting din. Akwai wacce aka ce release, akwai kuma wacce aka ce software downloader. Ga sanan kuna kallon su daga gefe akan desktop ɗinku. Saboda haka a nan gaba kaɗan zan muku bayani inda za ku sa file ɗin ta cikin su.
Yanzu na gama, za mu zo shi ma kan X606, sai mu taɓa shi ma mai right click kamar haka. Misali mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu zo gunda aka ce mu extract to, sai mu taɓa kamar haka, sai mu zo kamar desktop, tunda a can muke da space akan ta, sai mu taɓa kamar haka, sai mu zo mu taɓa kamar OK. Kun ga da zaman yin extracting na software wannan downloader kenan. Yanzu gashi muna extracting na shi file ɗin da za mu sa. Daman shi na koya muku yadda ake extracting tun a sauran bidiyon da suka gabata na baya. Saboda haka za mu jira shi yanzu ya gama, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi ta gama extracting kamar yadda na gaya muku. To da mu ɗazu na gaya muku lokacin da ke extracting ɗin da karo na farko, na gaya muku akwai zai ajiye muku foldoji guda biyu, akwai wacce ce da ku release, akwai kuma wacce ce da ku software upgrader. Saboda haka wannan mai suna release ɗin ita za ku taɓa kamar haka. Misali bacin kun taɓa, zai buɗe muku kamar da kuke kallo. Bayan ta buɗe maka, zaka ga foldoji guda biyu, akwai release, akwai software downloader. Suka zaɓi wannan da ce da kai release ɗin nan, wannan gun da ta ce kai release ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ka sauka ƙasa a hankali. Misali kamar da kuke kallo, suka sauka ƙasa a hankali, za ka ga wani gurin su da kai SWD ɗin nan, wannan SWD after sale ɗin nan exit, suka taɓa shi kamar haka, kai double click a kansa.
Bacin ka yi double click, misali za mu double click akan sa, zaka ga ta watsa maka abu kamar haka. To za ta yi searching, idan ta searching za ta buɗe ma. Misali za mu ja ta yanzu ta gama searching din. Bayan ta buɗe maka, suka zo nan gun mai yan kibiyoyin nan mai kamar da setting ɗin nan, suka zo suka taɓa shi kamar haka. Misali za mu taɓa kamar haka. Ba mun taɓa, ta ce da kai "Please select the file first for upgrading." Misali suka zo gun da aka ce da kai local ɗin nan, load ɗin nan kai, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to dama akan desktop muka aje file ɗin mu, sai mu zo kamar desktop, sai mu taɓa kamar haka. Misali wannan ita ce desktop, sai mu zo mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu sauka ƙasa a hankali. Misali ga file ɗin mu S606D ɗin nan, sai mu double click akan sa, sai mu taɓa kamar haka. Misali bayan mun taɓa gunda ce da kuma MT6580 ɗin nan, sai mu taɓa shi under scatter, sai mu double click akan sa. To bacin ka taɓa, suka zo gunda ta ce da kai wannan confirm ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Ina so ku sani akwai format all, akwai kuma wannan upgrading. To amma tunda yanzu sa za mu sai upgrading, sai mu taɓa kama play, sai mu taɓa kamar haka. Misali sai mu taɓa kama play ɗin nan. To bayan ka taɓa shi, file ɗin zai validating kamar kake kallon sa, zai validating, zai cikin ɗinsa kamar haka. Misali kamar kake kallo, kun ga daga sama ga ta ga muku cewa ita wayar wannan S606, ga ta ga mana cewa ita 6 ce, ta rubuta mana sunanta akai. To misali zai validate kamar kake kallon sa. To bayan ga validating, za mu je yanzu mu sai ta wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah.
Bayan ka gama saita software upgrader ɗinka, to ga ita wayar mu kana kallon ta hanyar tana nan searching ɗin. To abin da zaka yi a nan gurin shine kawai zaka ɗauki USB ɗin naka ne kawai, tunda ita wayar tamu MTK ce, kai tsaye zaka saka shaka a jikin wayar. Bacin ka saka, sai ka danne wannan makunata kamar haka. Bacin ka danne, ita wayar taka za ta mutu. Bacin ta mutu, za mu je computer tamu nuna muku inda ta yi. Kar ka ɗaga makunnan, zaka danne ta kamar haka. Kun ga ta ɗauke. To za mu je mu duba.
Yanzu ga wayar tamu kuma ta fara hawa, gashi nan yanzu alamun cewa ta fara yi. To saboda haka yanzu za mu jira ta gama. Na san tana ɗaukar dogon lokaci before ta gama wannan aikin, to amma saboda halin yanzu muna yin bidiyo, zan ɗan tara aikin saboda abin ya mana sauri. Idan mun gama yau, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Gashi nan ta fara ɗauka, kuna kallo, gashi nan ta fara searching. To za mu tara bidiyo ɗin saboda ba masu ɓata mana lokaci sosai. To alhamdulillah rabbi alamina, kamar da kuke kallo yanzu gashi ta ce da mu download complete, wato ta ce da mu 100%. Gashi tana ta gaya mana download complete da 100%. To saboda haka alamar cewa shi file ɗin namu ya gama sabuwa. Don haka za mu je yanzu mu kunna wayar tamu, sai mu koya muku yadda za ku wuce da ita. Daga baya mu zo mu ci gaba da aikin namu.
To yanzu alhamdulillah rabbi alamina, wato wayar mu ta gama file ɗinta kamar da kuke kallo. Gashi yanzu mun cire ta da kan kwamfutar. Saboda haka suka kunna ta kamar haka kamar da kuke kallo. Bayan ka kunna ta kamar da kuke kallo, za ta yi searching kamar da kuke kallo.
Sai dai haƙuri, za ku ji aikin yana ɗan yin hayaniya. To tun bara na ɗauki aikin ban samu damar gyara shi ba sai yanzu, kasancewa za ku dinga jin hayaniya ta yawa a cikin bidiyon. To lokacin da na yi bidiyon a kasuwa ne aikin ne, to sai yanzu na samu damar gyara shi. To shi sa ku dinga jin wannan akwai hayaniya, saboda wancan lokacin babu kayan aiki sosai. To shi sa ku dinga jin bidiyon na hayaniya, sai dai ku haƙuri kafin wannan kafin ƙarasa bidiyon.
Kun ga yanzu alhamdulillah bi alamina ta kama nan gurin ta mana welcome kenan. To me abin da zaka yanzu domin ka saita wayar taka ta daidai shine zaka taba start kamar haka. Ba sun ka taba start, za ta kaka nan gurin ta ce da kai connect to mobile network, sai ka sai ta skip, ka taba skip kamar haka. Ba sun ka taba kama skip, ga ta ce da kai connect to wifi, sai ka taba gurin ta ce da kai skip din kamar haka. Ba sun ka taba, sai ka taba continue. Ba sun ka taba kama continue, za ta search kamar da kake kallo. Suka ta ce da kai adding your name allows to your phone to personalize some application. Misali kamar ka sa sunanka kenan akan wayar. To saboda haka in taka ce zaka isa sunanka saboda bata, in ba taka bace sai ka taba gurin ta ce kai next ɗin nan kamar haka, sai ka taba shi. Ba sun ta wuce, ta tambaye ka, ta ce da kai unlock with fingerprint, wato ma'ana ka sa fingerprint kenan ka na ita wayar kenan. To in ka so ka sa fingerprint ɗinka sai ka sa, idan ko gyara aka kama ka sai ka ce ta skip, sai ka taba kamar haka. Ba sun ka taba, ta ce da kai protect your phone, ma'ana ka ba wayar ta kariya kenan. To sai ka taba wanda ta ce da kai not now nan, sai ka wuce kamar haka, sai ka sa skip anyway, sai ka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba, ta ce da kai Google service ɗin nan, sai ka ce ta mo, sai ka sake ka taba shi kamar haka, sai ka sake taba karo na biyu, sai ka sa accept. Wannan ta ce da kai accept nan, sai ka taba shi kamar haka.
Ba su ka taɓa shi, ita wata ka ta searching kamar da kuke kallo, sai ka jira ta ta gama searching ɗin. Ta tambaye ka, ta ce da kai "Choose a country", ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki kenan. Sai ka sako ƙasa a hankali, sai ka zaɓi. Kun gani, ɗan Najeriya ne. Idan kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Kamar ko ɗan Chad ko ɗan wani guri, sai ka zaɓi ƙasar ka. To saboda haka ni ɗan Najeriya ne, zan zaɓi Najeriya kamar haka. Bacin ka zaɓi Najeriya, sai ka taɓa wani gurin da ta ce da kai "Start" ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa start, sai ka jira ta kamar ta ce da kai disclaimer ɗin nan, sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, ta tambaye ka nan gurin, sai ka sake taɓa kibiya karo na biyu kamar haka. Bacin ka taɓa, to kun ga yanzu taka ta ce da kai yau gashin ta buɗe maka. To dan uwa, wannan shine hanyar da aka bi ka sa file a waya Infinix Hot 6 kenan. Ina fata wannan bidiyon na ya maka daɗi. Wannan file ana sa shi ne a 1000. Idan ka sa mutum zaka iya caza 700 ko 500 bisa adalcin ka, amma ko da yaushe muna ce a dinga adalcin.
To saboda haka dai wannan shine hanyar da inda ake sa file a jikin waya daga version 7 zuwa version 8 zuwa version 9 har zuwa ma 10 wani lokacin. Sannan ina so ku sani, wanda ba su da file ɗin, kwanakin ba mun yi darasi akan yadda wannan akan hard disk ɗin da muke sayawa a cikin channel. Saboda haka duk wanda suka siyi wannan hard disk ɗin sun san mun saka wannan files ɗin a ciki, mun saka files irin wannan masu yadda ake sa file irin wannan. Saboda haka duk wani masu rukunin file irin wannan mun saka su a cikin hard disk ɗin. Wanda ya siya, ga bidiyon nan. Wanda suka siya hard disk ɗin kwanaki a goma, gashi nan mun muku bidiyon inda ku dinga saka wannan shi file kenan. Saboda mutane da yawa sun siya hard disk ɗin a gona, amma kuma suna tambayar cewa sun ga file ɗin amma ba su inda ake sawa. Saboda haka gashi nan zan yi muku bidiyon, sai mutum ya je ga inda ake sawa. Sannan dai again dai ita wannan software downloader kenan, after sale kenan. Akwai hanyoyi na kala uku da ake samu da file. Wannan mun koyi inda ake upgrading ne. Saboda haka a kowace za a ce an kai ta gurin wani mai flashing din, garin sa file din, ita kuma ta ɗauki gaba ki ɗaya. To yanzu mun koya muku inda ake upgrading na shi file din kenan. Darasi na gaba insha Allah zan koya muku yadda ake format all plus download, inda za a ce idan mataccen file ya shiga cikin waya, zaka share shi, sannan ka zo ka samu da sabo mai rai ita wadda tashi. Sannan kuma akwai wannan wayoyi da ake yi irin yanzu, irin su Camon 18 ɗin nan zuwa irin su Infinix wannan Note HI da sauransu, wanda su gaskiya sun girma da yawa, dole su kama laki dongle dongle. To insha Allah kwanan za mu fara siyan CM2 ko kuma mu siyi NCK Pro mu fara aiki da shi, mu dinga koyar da mutane da ake aiki irin wannan. Saboda abin da sa darasin namu ba su zo kan babbar waya ba, to amma na ga mutane suna yawan yi mana tambaya akan babbar waya, to shi sa muka fara taɓo ɓangaren nasu yanzu. Da haka insha Allah a darasa mai zuwa za mu koyi yadda ake sa wannan file a manya-manyan wayoyi da kuma yadda ake irin su Easy Buy ɗin nan, irin wayoyin da suke zuwa da bashi ɗin nan, inda ake cire musu wannan security insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.